To jama'a, har yanzu dai muna nan cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, inda muke tattaunawa akan muhimman batutuwa, kuma muna tare da Alhaji Hali Kwastam Sokoto, wanda yake mana fashin baki, yana mana sharhi. Yanzu mu aje magana Sanata Tawa, mu koma kan maganar da ka faro wancan lokaci na maganar Dambe Warriors, da ka ce kana son ka ƙara yin wasu maganganu kan wannan abu. Ka yi kiraye-kiraye, kuma ga alamu kiraye-kirayen sun je ga inda ya kamata. Ka ga an fara canza ko har yanzu baka ga wani canji ba? Ci gaba ka gani ko ci baya?
Wato, a'udhu billahi minash shaitanir amin. Ci baya na gani, saboda na yi alƙawarin cewa ni ban kallo ne ko ga waya da Warriors, saboda ni ɗan gargajiya, daga gargajiya, cikin gargajiya an kayi ni. Amma wani ya matsa ce don Allah ya ansa in diba. To da duk diba sai na ga gwammaje da yau. To Manu an ka gwada min da 'Yar Mage Lagos. An zo an yi dambe, an shiga, an yi keja, an yi dawara, abubuwa sun duk sun lalace. Wanda ba haka ya kamata gargajiya ta zama ba.
Ana takaddama wai kisa.
Wai kisa, wai waɗewa abe waɗe ba.
A wai point ma.
Eh, point ɗin ne. Don Allah ina sake kira na biyu kenan ga ƙungiyoyi na dambe na gargajiya. Don Allah su koma waiwayo magana ga da shawarar na. Wallahi in ba a bi shawarwari na ba, ko ba raye sai an dawo ga maganganun ga. Duk wanda ya ɗaukaka ga dambe daga bisa shago shi a uban kowa. Ko shi bai yi damben Warriors ba. Bugu guda ma kai mama in ya buge ka ka kwaɗi bai ko ba ko ba ka wasan. Kuma da sannan shekara 100 har yau ana waɗin shago ya buge wani, ya buge wani.
Wannan gaskiya ne.
To Allah jama'a, in do Allah damben Warriors ya za a yi ma a gane. Sannan ina so in waɗa ma masu gidajen dambe su sani. Yan kallon dambe na nan sun ƙosa da su. In sun kai wasa wala za mu an su dambe mu dawo da shi Sokoto. Mu sa gwamnatin Sokoto za ta shiga ciki, mu gyara hili, mu yi dambe gargajiya tsintsa za mu yi mu.
A ba su misali su gani.
Awo, su gani. Kuma ni zan ɗauka gidan dambe, gwamnati ta taimaka ta kama mini in yi gidan dambe na Alhaji Ali Kwastar. Su ga al'adodi na gargajiya tsintsa na musu muka tashi ma ga ana yi. Yanzu yan dambe ka bi sai cikin naira 1000 ko 500 ka shiga. Kuma yanzu yan kallo ku sani, yan dambe na nan su haɗa kansu su kai. In an ka shiga sai a ce to ka san koyin uku aka biɗa. Don haka in muka buge ni, in ni huta, in buge ka, in ka huta. Sannan Alhaji ƙarshe ƙara bakin ciki an haɗa ɗan Jamus da ɗan Jamus. Saboda Allah ne an riba. Yanzu duk inda an ka hito, tun daga su Abu Jirgi, su Lumu, su Shehu Lumu, su mai yuƙa ba hago, har ta kawo ga su ɗan sai na ba a yi wa gashe gantaka ba. Sai yanzu a ce ɗan damben Jamus babu ko kunya, wai an haɗa shi wai damben Warriors da ɗan damben Jamus. Saboda Allah kai mai kishin Jamus irin mu da adda kishi na gaskiya da gaskiya mu zo mu gani.
Alhaji Ali, ta ma ɓaci an ka haɗa yaro da mai gida dambe ba so guda ba. Kaga an ka haɗa Dogon Messi da Bahagon 'Yan Sanda. Fi sabilillahi, ya za a yi Dogon Messi shi bugi Bahagon 'Yan Sanda?
Wallahi bai bugu ne.
Sai da yake da wace.
Wallahi ke jaɗe da bai bugu ne, mai gida ne na. Ya za a yi bai shi? Jama'a, gaba an ka ci ko baya? Mun ci baya. Gargajiya ita mun ka sani. Ni yanzu ga ni barin ce nake. Gidan hawa an kayi ni. Muna da al'ada. In an kai wankin ango, an kai aure, makiɗa suna zuwa su yi mana kiɗi mai raye na gomba. Yanzu duk da su zuwa gaba kenan hannun da ayi ba a yi. Wannan ya kamata ku gane, duk duniya kowace ƙasa, kowace jiha tana da al'adodin ta bata kashe ba. Ka tafi Neja a gani ga gargajiya can tsalla ana yi in an kai lalurar biki. Kai ka tafi ga Yarbawa can suna gargajiya. Ka tafi Inyamurai kana ganin su kiɗe-kiɗe na gargajiya. Sai mu ɗaya da an karama Sokoto da Zamfara da Kebbi da Kaduna, a to a lalata mana al'adu wanda muka tashi. Al'adun nan ba musulunci sun kai ta ba, al'adun nan ba kahirci na ba, al'ada ta ɗaya abubuwa ne na sha'awa. Ana yi ana burge wasu, ya ai wasu kiɗe-kiɗe, wani shi rawa, sai kaga har wanda bai ko kamata ya abu ba sai ya to ya tattaka ya burge mutane. Ba wani abu na ba, amma dai ya cika al'ada.
To ya Alhaji Ali Kwastam, lokacin da an ka matsa ma an ka ce ka taho ka kalla, sai ka ga ana rigima tsakanin 'Yar Mage da Manu cewa wai wai kisa, wai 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 kowa point. Kai ga Ka wannan lokaci mi ka jiya wai ga dambe ne yanzu aka rigima wajen warware wai tsakanin wani da wani, wai nasara ba wai kisa an kai ba. Yan dambe wayan suna neman kisa ga Dambe Warriors, ga yadda ka kalli nan.
To.
Suna shiga cikin hili su nemi kisa.
A Aminu, ba shi na ni gudu ba tun ma ba a kawo yanzu ba. Ina lura suwa, ina cewa abubuwa na dambe, wanga abin aibi na aka wa dambe. An ka koma ana cewa wai kisa, wai kisa, abu ya ja baya kenan. In lalaci ya shigo ciki. In dan dambe in ya shiryo shi dambe da kai, ni na shirya in yi dambe da kai, kila tun da gida na shiryo da ni da masoya na, abu guda na musu kaso ba mu hito hili in buge ka, ko ka faɗi kwanci, ko ka dawa, ko ka yi tsinta gujiya. Na yi nasara, na cika sharuɗan gargajiya, kuma duk masoyina na biya mai buƙata ta yi. Amma Aminu, na taho na shiryo gida, na to na kama ka dambe, na buge ka, ka tashi ka sha ka huta. Kila tambayar da na taho da ita, kila ta an kai in nima bugu guda za ka faɗuwa, kuma in ka faɗi na nasara. To na yi ma bugu guda ka faɗi nasara, an ce sai na yi ma iri ne uku, kuma kila wanda ya mi wannan taimako daga bugu guda ci.
Kwarai, kuma shi guri ne kawai ka da ya dafa wanda ka buga a faɗi kawai.
Kuma Na a buga a faɗi.
Aiki magani ne ya aiki.
Magani na aiki, taimako da samo ya yi. To an ce sai na komai, kuma sai na komai. Don mi wancan bai samu sa'ad zai rama ko shi na zama kuma da na magani na ya ƙare aiki. Don haka to shi nashi wa na san irin nashi. Mun ci baya.
A shi ne kamar wani da ni yana na shiri ya ce yanzu 'yan damben Warriors wai in sun ka shiga gidan da wajen dambe sun san wai ba ma damben gargajiya sun ka sani ba.
Kuma
Wai ba ma damben, ba da niyyar buga damben gargajiya suka shiga wai ba ma kisa suka nema ba.
A, ba shi Wallahi ba shi ba, kuɗi suka zo biɗa. Kuɗi na son ka to biɗa gidan dambe, ba dambe an ka to yi ba. Kuma in dai an ce haka an ka ta yi, to gaba ɗaya ma duk ɗan kallon dambe bai kowa kallon dambe. Don ni ko ga waya zan cire shi ga raina bai ban shawa. To zarunta nika biɗa, gwani nika biɗa, buge min mutum shi wa sai an ta sai a yi kuwa ga hoto.
A haka ga mutum ya tafi da point, wai bakin da ya nemi point.
Point ɗin ne ko ɗan koko na sanin point suka biɗa, bale mu da
Wallahi kisa suka nema.
Abin da aka so a ɗauke ka a buge a wai 1 2 3 an yi nasara, wacce ya ai 1 2 3 ka ta a koma can a koma yi.
Babu gaskiya, gaskiya in ba damben gargajiya ba, to ina ga sai na Turawa shi dai aka buga ma uku, wai ka miƙe kuma ka sake dawowa a ci gaba.
Allah ya kama yan dambe kuma za su kan namiri ta ga Gurmaɗa, su kan namiri ta gare ku, ku Jamus ku sani. Don nan yanzu ta tashi daga Jamus, ta tashi daga Gurmaɗa, ta tashi duk abu guda muke. Jamus ba za ba ku gani yan damben ku ba, Gurmaɗa za ba ku gani masu gidajen ku, wasu Gundumi, su Ruwa, su Balan Bakoji, su Altinara, su Mamara, wallahi ba su yi wa tamnanci ba. Don haka in kuna da kishi na gaskiya, ku hito ku dawo a yi damben gargajiya. Ka buge mutum shi faɗi, kai an nasara, ɗan an zo gidan nan muka gwada ka sai masoyin ka ya ji daɗi. Kuma ɗan bai rama ba har abada ka tuna ba a barin cewa wani ya taɓa buge wani Lagos, ko wani ya buge wani Katsina, ko wani ya buge wani Kano, gidan damben wani.
Kwarai da gaske.
To ka buge wani, amma damben abin ga wanga damben Damben Warriors, don wala ko son wani da ban sani damben Warriors ka buge wani.
Na Warriors.
To hakan ga ya koma shi ko ya rama, kai ko ka koma buge shi, shi ko ya koma ya rama, abin ya zama wani yara. Ku dawo, a dawo mu to a kama mu dawo da martabobi na dambe. Duk wanda ya ji sautin ɗimin gana ko wanda ya gani na yi ɗimin gana bisa ga ɗa'a, ba bisa ga wata manufa ba, na yi bisa ga ɗa'a tare da mutunta mutane. Kuma a kowa ya zo ya zamna ya yi nazari, shin kashe mana al'ada ta an kai ko ba kashewa an kai ba?
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ja wanda hannu ne ka kai inda nawa bai kai, ya kamata shi kama a yi ƙoƙari a kashe mana damben Warriors. Ba shi yan dambe na nan na haɗa kansu da yan dambe, babu girma. Ɗan damben Gurmaɗa ya kama ɗan damben Gurmaɗa, an haɗa su saboda Allah ya ce ni ɗan damben Jamu ya kama ɗan damben Jamu ya kace mi zai cewa.
Kuma makiɗi ga wannan wasa ɗan kallo na ba wata bai da wani aiki da zai yi.
Bai da.
Da aikin makiɗi ya haɗa yan dambe.
Ga Alhaji, kimomi na gargajiya da kimomin ba a yi wannan.
Makaɗan suna nan suna kuka, su ba su da wani amfani cikin Dambe Warriors, kawai su dai ga sunan yan da su da yan kallo.
Sun koma yan to makiɗi na samun 5,000, an koma an ka tashi 2,000 ka samu.
In ba damben Warriors na ba, ni yanzu ina shigo gidan dambe, kila wanga na ɗan Gurmaɗa, yaron ga wanga.
Garkuwar
Garkuwar Cindo. Ni ce ina da yaro ga na Kano Lamaran. Sai in to in ce ma makiɗi na, don Allah a ce a kai mai ga naira 500. Don Allah a so shi ɗauko miki ɗin Ramadan, saboda na ga can an tada Garkuwar Cindo. In haɗa dambe da wanda nika so, wanda 'yan kallo ka so.
Ƙwarai da gaske.
A yi ko ba a yi kisa ba, ɗan kallo ya samu, ɗan dambe ya samu alheri, mai masoyan wanga ya kire ya ba shi so. Wanga wanda ya ɗauka kiɗin wanga, kowa za a yi da ya
Ƙwarai da gaske. Kuma ka jawo mai saura wasu su taho su bashi.
A miƙa mai, a miƙa mai, sai shi samu abin da ba a zato. To yanzu ya komo da shi da ni da ɗan kallo, mun zama 'yan kallo. Kiɗi ɗaya an naka. To bai san wa'an zalumin da zai tasowa. Babu zalumin da zai tasowa. Don Allah a gyara matsalar ta damben Warriors. Kuma in ba a gyara, duk inda za ana yi magana sai mun zo. Muna nan mun shigo don da gaske muka yi, muna kishin ƙasarmu, muna kishin jihohinmu da Kano da Kaduna da Katsina da Zaria, duk mun ɗauka uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Don haka ga mutane ku kama a gyara dambe, ko mai gidan dambe, da mai gidan damben Kano, da mai na Dei-Dei, da mai gidan damben Katsina, da mai gidan damben Kaduna. Ko su sun san cewa gargajiya a gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
Wannan dambe wallahi su kan ne, wannan damben da aka yi musu ma su kan nemi ta gare su. Kuma su ma sun san abin da suka samu da, yanzu ba su samu ne. Saboda duk da baƙon ɗan dambe ya taho, abin da musu ne gargajiya, sai ai sanarwa.
Duk ɗan damben da ya saba tahiya ya dambe Warriors bai neman kisa. To ko dawowa ya damben kasuwa, bai ƙoƙarin neman kisa. Shikenan ya lalata kai ne, baki ne a yi ta zagaye-zagaye bai wahala kai ne. Saboda ya san in an ka dawo Dambe Warriors, dambe zai taya ya buga a ɗauki kuɗi ba tare da ya wahala ba a bashi.
Wanda ɗan dambe, wani sai ya kwan inda an kai to wani ya kwan makabarta. Wani laya ta kwan ga hannu ne kulle. Wani a zo a ce ga laya na an turbuɗe, an birkice takalmi, an sa wani ya tsare mai, duk dai abubuwa na biɗe-biɗen taimako. Wani ruwa za a bashi sai abin da so ya shigo gidan dambe, shi watsa ya hulɗa.
ya
Haka dai in yayi da gargajiya ya burge wani masoyi.
Wallahi.
Shi shigo gidan dambe, shi watsa, ya zuba ruwa ga fiya wata, watsa ya girgije.
Ƙwarai da gaske.
Ya burge masoyi ne.
Ƙwarai da gaske.
Makiɗi ya ɗauki kiɗi ne, makiɗi ya samu, shi ma ya samu. Can Warriors ba a yi.
Wani ya shigo tantabaru su tashi, wani ya taho ya tadda hayaki, wani guguwa ta tashi, yanzu ba zai yi ba a wannan.
Ali Zuma ya sha mamman cewa ya to gidan dambe. Da an ɗauki kiɗi ne sai shi tono haka, sai shi ɗauko laya. Sai ce ga ta je an turbuɗe mai ita. Ai, ai Dan moye da ɗan mace mai gida ne, ai kiɗi, a ba ɗan moye kuɗi, a ba Ali Zuma kuɗi.
ana ihu.
To yanzu shi sani ko da shi na an rayu, ai ya kai yau yana dambe. In ya zauna ya nazari ya san Allah ba ta dambe. Don ba a yi mai wanga abin da an kai mai da. Ba a yi ne.
Gaskiya ne.
Don Allah mu gyara shi, a gyara.
To, da fatan waɗanda an ka tura wannan saƙon gare su, saƙo ya kai gare su. Saboda haka, Alhaji Buhari Custom, nan za mu tsaya cikin wannan tattaunawa. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo, musamman Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukan mu hoto, da kuma shi Alhaji Hali Custom da ya ba mu lokacin shi muka tattauna da shi, muna godiya ƙwarai Alhaji Hali Custom. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya. Ya dai kai ko minti 10 na ko? Eh?